Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Taskar Masoya. Har yanzu muna cikin littafin Magana Ta Ƙare, yanzu ko za mu ci gaba. Suna gama waya da Babu Atine, tunani ne ya cika zuciyarsa, ta ya za a ce an kama mutum da kes ɗin kisan kai kuma a madadin a kai shi police station a kulle, kuma sai a ce ba a san inda aka kai shi ba? Ai kamata a ce an miƙa kes ɗin shi ma zuwa kotu. Tabbas akwai lauje cikin naɗi, da ruwa baya tsami banza. Ganin ya rasa makama da a tunanin nasa ne ya sa ya ɗauki wayarsa da ke gefensa ya fara tunanin wanda ya kamata ya kira a kan kes ɗin. Alhaji Nuri ne ya fara faɗo masa a rai, don haka ya dialing namba ɗinsa, sai dai yana kira ya ji wayarsa a kashi. Wani siririn tsaki ya ja tare da yin shiru kimanin wasu gajerun mintuna. Sifi ne ya faɗo masa a rai, cikin nutsuwa ya sauke dogayen kyawawan kafafunsa a ƙasa, sannan ya miƙe cikin nutsuwarsa ya nufi haɗaɗɗiyar durowar bangon da ke ɗakin ya buɗe. Wata ƙaramar waya ya ɗauko wadda asalin sim card ɗinsa ke ciki, ya kunna wayar tare da komawa saman lallausar kujera ya zauna. Namba sifi ɗin ya lalubo wadda ya saving da Abu Musana. Cikin nutsuwa ya danna kira tare da gyara zamansa sosai yana jiran CP ɗin ya picking call ɗin. Kiran na gab da katsewa ya je ya ɗaga cikin tattausan muryarsa wadda ke cike da dattako ya ce, "Assalamu alaikum, Allah dai ya sa ba gizo idanuna ke yi min ba." Murmushi mai sauti MI Buzu ya yi. Bayan amsa sallamar abokin nasa ya ce, "Ban san zolaya fa mai girma CP, ni ɗin ne ba gizo idanunka ke maka ba." Wani dogon fasali CP ya ja sannan ya ce, "Yanzu kam na gamsu, to ya gida, ya al'amura?" "Lafiya lau, alhamdulillah." Nan dai suka shiga hirar yaushe gamuwa tsakanin su. Bayan sun kammala hirar tasu ne MI Buzu ya ce, "Dama wata alfarma na kira na nema a gurinka tare da sanya ran cewa za ka yi min ita." Gyara zama CP ya yi tare da zare farin gilashin da ke sakala a idanunsa ya ce, "Kimaka da mutuncinka wallahi sun fi ƙarfin haka a idanuna MI. Kuma ko da a ce wani ka turo ka ce na masa, zan yi masa, ballantana kuma a ce kai ne da kanka kake nema. Wallahi ka faɗi ko menene zan maka. Ka faɗi kawai abin da kake so a yi mu gani idan ina da ikon yi maka. Yanzu nan na zan zartar da abin da kake so cikin buga waya ɗaya tak." Wani irin daɗi ne ya cika zuciyar MI Buzu har hakan ya gaza ɓoyuwa a muryarsa. Ya ce, "Na gode ƙwarai CP. Dama wani yaro na ne ya taka sahun ɓarawo akan kisan da aka yi wa wannan ɗan siyasar Alhaji Tasu da ke neman takarar kujerar Kano Central. To shine bayan an kama yaron, a madadin a kai shi police station, 'yan sanda su gudanar da bincike a kai, sai kawai aka yi wani wajen da shi wanda mu ba mu san ina aka kai shi ba. Bayan zancen ya dawo gare ni sai na yi deciding na kira ka, tunda abin da ya shafi aikinka ne, na san dole kana da abin da za ka iya yi a kai." Dan jim Sifi yayi yana sauraron sa sannan ya ce, "Na fahimce ka yanzu. To yanzu me kake so a yi akan maganar?" "So nake a fitar da yaron a inda aka ɓoye shi, a miƙa shi hannun 'yan sanda su riƙe shi a hannunsu. In ya so bayan sun gama gudanar da bincikensu a kan lamarin sai a tura kes ɗin kotu. Abin shi kenan abin da nake buƙata, amma don Allah kafin nan ina buƙatar tsayayyen jami'i wanda zai iya gudanar da aikinsa bisa gaskiya da kuma tsoron Allah har zuwa ranar da gaskiya za ta yi halinta." Hallau dai wani fasalin CP ya kuma ja sannan ya ce, "In dai wannan ne baka da matsala, zan ɗora wanda ya dace akan kes ɗin bi iznillah. Kai dai ka saurare ni, zuwa gobe zaka ji sabon news da yarda Allah." Daga haka suka yi sallama da juna ya katsewar. Maganin da Babu Atine ta haɗa ya ɗauka cikin nutsuwa ya je ya nufi gadon don ya shafa masa kamar yadda ta umarce shi. Hawa ya kan gadon cikin nutsuwa tare da robar ya fara ɗiba yana shafa masa a jikinsa, yana shafe masa jikinsa da maganin har ya gama sannan ya sauko. Gyara masa zaman bargon da ke lulluɓe da shi yayi sannan ya juya da nufin barin gurin. Robar maganin ce ta faɗa a ƙasa, haka ne yasa ya sunkuya da nufin ya ɗauka. Kamar an ce masa ya kalli ƙasan gadon, aiko ya yi arba da wani baƙin abu kamar maciji sai motsi yake yi. Wani baƙi ƙirin ɗin abu yana ɗigowa daga jelarsa. Cike da zallar tashin hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Miƙewa ya da sauri yana karanta duk addu'ar da ta zo bakinsa. Hannu ya sa ya fusgo abin wanda ke ta faman wutsul-wutsul a hannunsa ya doka shi da ƙasa. Nan take jiri ya ɗebe shi, ji kake yub ya faɗa ƙasa. Tamkar wanda aka ɗaga aka jefar. Kallon abin ya yi ya ga ya daina motsi, illa wani baƙin abu da ke kwararowa daga bakin abin da kuma jelarsa. Kansa ne wata irin sarawa, cikin hanzari ya kai hannunsa ya dafe kan inda ya je yana ƙoƙarin rabewa biyu, yana jiran sarautar Allah kawai ta sauka a kansa.
To kusan haka ne a Filato State su ma, ɓangaren su a Manu kuwa zaune suke ga baki ɗayansu a tangame man falon, jefi-jefi sukan ɗan taɓa hira a tsakaninsu. Baffa Abdul ne ya shigo falon, Baffa Abdurrahman na biye da shi a baya. Har suka ƙaraso cikin falon cike da girmamawa, Aman ya miƙe zai yi magana kenan, ga baki ɗayansu jiri ya kwashe su suka zube a ƙasa warwas. Tun daga kan Aman har zuwa kan Araifa da kaf matan da ke cikin gidan sai da suka zube ƙasa. A wannan lokacin, in dai akwai jinin Ibrahim Buza a cikin jikinka, to tabbas sai ka ji a jikinka a wannan. Jin faɗuwarsa ne ya sa Amme da ke sama ta sauko tana salati a matuƙar gigici. Dukkansu hannayensu na riƙe da kawunansu sai faman juyi suke yi a ƙasa cikin yanayi na zallar fita hayyaci. Duk abin da Mani ke ji a jikinsa su ma irinsa suke ji a nasu gangar jikin. Idan hankalin Amme dubu, babu wanda bai tashi ba a wannan lokacin. Rasa yanda za ta yi ta yi sai kawai ta fashe da wani irin kuka. Kuka kawai take yi cikin yanayi na rashin sanin makama da abin yi, rasa yanda za ta yi da su ta yi saboda tsabar fargaba da tsoron da suka cika mata zuciya. Salati kawai Mani ke yi a hankali ya ji abin na sauka zuwa can kuma sai ya nemi ciwon kan ya rasa tare da wannan abin da ya ciro daga ƙasan gadon da babansa yake kwanci. Miƙewa ya a hankali yana karanto sunayen Allah ya nufi gadon don ganin halin da mahaifin nasu ke ciki. Kafe shi da idanu ma ne ya saboda wani irin haske da ya ga yana ƙarawa, abin sai ka ce almara. Babban abin da ya ƙara tsorata shi da lamarin guda ɗaya ne, yanda ya ga fuskarsa na cika tamkar ba tasa ba. Cikin ƙanƙanin lokaci kamanninsa suka koma tsaf yanda suke, duk wannan uwar ramar da ya yi ta kauce tamkar bata taɓa wanzuwa ba, sai dai har lokacin babu inda yake motsi a ilahirin jikinsa. Har suka isa gida, Zara bata bar kukan da take yi ba, al'amarin da ya ƙara ɗaga hankalinsa da kenan. Cikin sigar rarashi ya dube ta a daidai lokacin da suke ƙoƙarin shiga gate ɗin gidansu ya ce, "Fatima." Dagowa ta yi da rinannin idanunta wayanda suka caɓe da ruwan hawaye ta kalle shi. Still bata yi magana ba, ta sake haɗa kanta da gwiwa ta kuma fashewa da wani sabon kukan da ya fi na farko. Dafe kansa ya a lokacin da ya kammala tsaida da motar a parking space ɗin da ke cikin gidan. Ya zuba mata manyan idanunsa ba tare da ya yi magana ba. Cikin sanyin murya ya dube ta da idanunsa da suka fara kankancewa saboda rashin kwanciyar hankali ya ce, "Ya salam, wai Fatima, me yasa kike son ɗaga min hankali ne iye? Ke da kanki fa kika buƙaci na kai ki gurin nan, kuma na yi miki abin da kike so, wai yanzu zaki sa ni a gaba ki dinga min kuka irin wannan, so kike ki ɗaga min hankali? Kin san bana son kukan ki aiko? Ya isa haka, dan Allah ki haƙuri, kin ji?" Tsagaita kukan ta yi tare da ɗago fuskarta sai faman sauke ajiyar zuciya take yi akai-akai, sannan ta sa bayan hannunta ta share hawayen da ke zubo mata. Kallonsa ta yi da idanunta waɗanda suka kumbura saboda kuka ta ce, "Ni kaina ba zan iya ce maka ga dalilin zubar hawayen nan nawa ba. Abu ɗaya kawai na sani shine na riga na bar farin ciki na tare da duk wata nutsuwa ta a wancan gidan kuncin da muka baro." Tana kaiwa nan a zancenta ta buɗe murfin motar ta fita da sauri har da ɗan gudunta ta bar shi yana aikin binta da kallo. Saukowa daga motar jiki ba ƙwari ya rufa mata baya zuwa cikin gida. A hankali ta mai da idanunta ta lumshe, lokaci zuwa lokaci takan yi juyi a saman gadon ƙarfen. Fararen idanunta ta buɗe tare da kai dubanta saman ƙaramin agogon bangon da ke sagala a jikin bangon ɗakin, wanda ya buga ƙarfe 10 daidai na safe. Da sauri ta sauko daga saman gadon tana hamma ta ɗauki brush ɗinta a gaggauce ta waje ta wanke haƙoranta, sannan ta dawo ta mai da brush ɗin inda ta ɗauko shi. Ke zanin da take wanka da shi ta ɗauka ta kai ban ɗaki tare da ɗiban ruwa a bokiti ta shiga wanka. Ko cikakken minti 4 ba ta yi ba a ban ɗakin ta fito da sauri ta yi ɗaki. Da kallo kawai Inno take binta yadda take kici-kicin zazzage alalan gwangwanin da ta gama dafawa. A ranta ta ce, "Hajjo kenan, wannan wankan naki dai sunansa jika-jika." Sallamar Ummin ce ta sa Hajjo ta yi saurin fitowa cikin yunifom ɗinta na makaranta, sak irin wanda ke jikin Ummin. Komai bata tsaya shafawa ba, ta fito tana kallon Inno ta ce, "Inno, saura minti 20 a shiga jarrabawar, mun tafi." Murmushi kawai Inno ta yi sannan ta ce, "To Allah ya bada sa'ar jarrabawar." Da amin suka amsa mata sannan suka fice daga gidan a matuƙar hanzarci. Zuwan Baba Atine ba ƙaramin ƙarfin gwiwa ya ƙara wa Umma ba, ganin haka ya sa ta yanke shawarar za ta zauna tare da Umma kafin komai ya daidaita.
Lokaci zuwa lokaci Abuwa kan leƙo ɗakin su gaisa da Umma, saɓanin Buntalo da ko sannu bata taɓa shiga tsakaninta da Umma ba tunda abin ya faru. Wasu lokutan Umma takan jinjina irin tsanar da Buntalo ta yi mata, haka kawai ba ta santa. Amma a ce wannan masifar ta samu mutum ka kasa jajanta masa, sai ka ce ita ba uwa ba ce. A haka dai rayuwar gidan ta dinga tafiya cikin wani irin yanayi mai matuƙar wahalar siffanta. Kwance tashi asarar mai rai. Yau ta kama Laraba ne kamar yadda mai girma Sifi wa MI Buza alkawari, hakan ce kuwa ta kasance. Da kiran waya ɗaya tak akalan labarin ta canza, sai dai har yanzu DSP Sadiq ɗin ne akan kes ɗin, ba a canza shi ba. Sai dai wannan karan DSP Sadiq ɗin cikin wani irin salo yake gudanar da aikin nasa cikin ƙwarewa da tsagwaron taka tsantsan. Safa da Marwa kawai take yi a tsakiyar haɗaɗɗen falon wanda ya kai a kira shi da aljannar duniya. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci ransa a matuƙar ɓace yake, don babu alamar fara'a a fuskarsa. Ga baki ɗayansu kansa sunkuye yake, sun yi tsit suna jiran ya zartar da hukuncin da ya dace. Jinshirin ya yi yawa ne ɗaya daga cikin matasan ya ce, "Allah ya huci zuciyarka, baya goya marayu. Mu kanmu ba mu taɓa zaton za a samu wannan akasin ba." Wani ɗan iskan mari ya ɗauke shi da shi tare da nuna shi cikin fushi da ɓacin rai ya ce, "Kar ka sake yunƙurin cewa za ka bani haƙuri akan wannan ɗanyen aikin da kuka yi. Amma kafin da baku aikin kashe Alhaji Tasiu da kuma sanya Wajagal a matsalar da zai kasa fita, miliyan nawa na baku?" Alhaji Bello Ali ya faɗi hakan cikin tsananin fusata. Safa da Marwa ya ci gaba da yi a falon, sannan ya dube su ga baki ɗayansu ya ce, "Wajibi ne a gare ku ga baki ɗayanku ku bar garin nan har sai maganar nan ta mutu sannan ku dawo. Idan ba haka ba, daga ni har ku sai mun shiga matsala. Dan na ji an ce wanda yake ƙoƙarin tsayawa Wajagal ɗin ba ma ɗan ƙasar nan ba ne ba. Kuma da alama mutumin yana da alfarma a cikin wannan gwamnatin da muke ciki a yanzu. Kuna tsammanin za ku tsira ne?" Ya maganar yana tsare su da idanu. Shiru suka yi suka kasa magana. Ya ce, "Lallai lallai ku abin da na gaya muku, ku yi abin da na ce da ku, kun ji na gaya muku." Ya maganar tare da jefa musu wata bakar jaka wadda ke shaƙe da kuɗi masu yawa a ciki. Ya ce, "Gashi nan ku ɗauka, na san kuɗin da ke cikin wannan jakar zai ishe ku rayuwa a duk inda za ku je kafin komai ya daidaita." Ɗaukar jakar suka yi cikin hanzari suka fice daga falon. Suka ba area gidan gonan, babu wanda ya iya cewa da ɗan uwansa ƙala. Can ɗaya daga cikinsu ya ƙarfin halin cewa, "Ku wai kuna hango bala'in da nake hango mana kuwa? In dai har Wajagal ya fito, kuma ya gane cewar mu ne muka rataya masa jakar tsaba, wallahi ba za mu tsira ba, ko kuna ganin za mu sha ne?" Gabaki ɗayansu ido suka zuba masa, aka rasa wanda zai ce ƙala akan maganar da ya faɗi. Jinshirin ya yi yawa ne ya sa ɗayan ya ce, "Ai ko da ya fito, to zarginsa ba zai taɓa biyowa ta kanmu ba. Balle ma ba zai taɓa ankarewa da hakan cikin sauƙi ba. Idan ma ya ankare ɗin, ba sai mu sa ƙarfe mu ƙara mas gudu ba, kowa ma ya huta gaba ɗaya, ko ya kuka ce? Ka ji matsala ta da kai, mugun kwarkwar ne kai wallahi. Ta ya za mu iya ƙara wa Jagal gudu ta hanyar caka masa wuƙa bayan ka san ubanmu ne shi a harkar daba? Wallahi sai dai mu biyo ta wata hanyar, amma ba wannan ba." Shiru suka yi kansu a matuƙar ɗaure, suka fara tunanin yadda ya kamata su yi tun kafin a sako Wajagal ɗin ya fito. Wannan labari ba ƙaramin daɗi ya wa Umma ba, saboda farin ciki ba ta san ta zube a ƙasa ta yi sujudu shukur ba. Ta daɗe tana addu'ar nuna godiyarta ga Allah, sannan ta ɗago ta kama hannun Baba Tana ta ce, "Baba, na gode ƙwarai da wannan karamcin da wannan bawan Allah ya yi mana, wanda ya kasance ke ce silar faruwan haka." Da sauri Baba Atina ta ce, "A Hadiza, san ba ni bace sila. Sanin ya kamatan Ibrahim shine silar da yasa hakan ta faru. Sabida kafin na san Alhaji shine ya fara saninsa har ya haɗa ni da shi. Kin ga kuwa ba ni ce na taka muhimmiyar rawa a wannan al'amarin ba. Karamcin Ibrahim da kuma mutuntakarsa ita ce ta ja masa ceto daga al'umma. Shi yasa ake son a koda yaushe duk inda ka kai da ƙaurin suna, ko da so ɗaya ne ka kwatanta alkhairi, domin shi alkhairi tamkar bal yake, idan ka buga shi komai daren daɗewa sai ya dawo maka." Murmushin farin ciki Umma tai, sannan ta ce, "Haka ne baba, maganar ki gaskiya ce, wallahi ban san ta ina ya kamata in fara gode wannan bawan Allah ba. Ji nake yi kamar ma Ibrahim ya gama fita daga wannan masifar ne ga baki ɗaya.
Damƙe hannun Umma Baba Atine ta yi cikin nata, sannan ta ce da sannan Allah zai wanke shi daga wannan mummunan zargin da ake yi masa. Ke dai kawai kar ki gaza, ki ci gaba da yi masa addu'a, insha Allah da sannu komai zai zama labari. Da wannan maganar hirar tasa ta dasa aya. Bincike sosai aka fara gudanarwa akan kes ɗin, amma still Wajagal yana hannun hukuma a ƙarƙashin zartarwar alƙali har zuwa ranar da komai zai kammala. Kasancewar kes ɗin kes ne akan kisan kai, yasa al'amarin ya ƙara tsamari sosai fiye da farko. Don sosai kotu ta hana belinsa, don haka suka zuba wa sarauta Allah idanu. Ko bari a gan shi ba a yi, tunda har yanzu shine abin zargi mafi girma akan kes ɗin. DSP Sadiq ne a zaune a ofis ɗin shi yana duba hotunan da aka ɗauka na gawar Alhaji Tasiu. Sosai ya zurfafa wajen kallon hoton gawar cikin ƙwarewa akan aikinsa. A hankali kujerar da yake kai take jujjuya shi kaɗan-kaɗan, da juya shi dama sannan ta dawo da shi zuwa hagu. Miƙewa ya a hankali cikin nutsuwa daga kan kujerar da yake kai, ya fara kai komo a cikin ofishin kimanin tsawon lokaci. Abu ɗaya ne ya tsaya masa a rai game da kes ɗin Ibrahim har yake jin a ransa cewar bai kyauta ba ko kaɗan. Jingina ya da jikin haɗaɗɗen tebul ɗin da ke girke cikin ofishin yana sauke numfashi akai-akai cikin yanayi na sanyin jiki ya fara ɗaga ƙafarsa ya fita daga ofis ɗin. Hannunsa ya sanya a aljihun wandonsa ya ɗauko kin motarsa daidai lokacin da ya buɗe murfin motar da ɗaya hannunsa na dama. Shiga ya zauna kai tsaye bai dire ko ina ba sai gidan gonar da aka kashe Alhaji Tasiu. Daga ɗan nesa da ƙaramin gidan ya faka motarsa sannan ya fito cikin nutsuwa daga cikin motar yana ƙarewa ko ina kallo cikin tsantsar taka tsantsa. Ya jima yana kallon gurin sannan ya fara takawa zuwa inda gidan yake, hannayensa zuba cikin aljihun wandonsa. Tsayawa ya cak a lokacin da idanunsa suka sauka akan shaidar takalman da ke shimfiɗa a ƙasa raɗa-raɗa, kasancewar ƙasar gurin kamar taɓo haka take. Durƙusawa ya yi akan diga-digansa tare da sanya hannunsa yana shafa kan sawun takalman a hankali. Wayarsa da ke sakala a cikin aljihun gaban rigarsa ya zaro, ya fara ɗaukar hoton shaidar takalman da ya gani ɗin. Sai da ya kammala ɗaukar hotunan tsaf sannan ya nufi cikin gidan kai tsaye. Nan ma cikin taka tsantsan ɗin yake gudanar da komai har ya isa tsakiyar katafaren falon. Kallon tsab ya dinga bin ko'ina da shi cikin sigar san gano tartibiyar hujjar da tafi wadda ya samu a zuwansa na farko ƙarfi. Haɗaɗɗen ƙaramin kafet ɗin da aka zana kok a jiki ya zuba wa idanu. Wasu fararen takaddu ya gani a gefen kafet ɗin suna gab da shigewa ƙasan haɗaɗɗun kujerun da ke falon. Da ɗan hanzari ya isa ga takardun, sai dai blank ya gani, babu komai, babu rubutun komai a jiki. Saitin hancinsa ya kai takardar farko, ya ji tana fitar da wani irin ƙamshi mai daɗi. Sake kai takardar hancinsa ya kuma yi a karo na biyu, sannan ne ya iya tantance ƙamshin da papers ɗin ke yi. Shiru ya kimanin wasu gajerun mintuna sannan ya buɗe takardar gaba. Ibrahim Alkasim ya gani a rubuce raɗa-raɗa a saman takardar. Kallon tsabiye wa takardar a nan ne ya fahimci admission letter ce ta University of Jos. Wani dogon fasali ya ja sannan ya magana a fili ya ce idan har na fuskanci al'amarin nan daidai, Alhaji Tasi yana son inganta rayuwar Wajagal ne. To me yasa zai kashe shi? Ya maganar cike da zallar mamaki marar misali. Tattaro takardun ya ga baki ɗayansa a hannunsa, sannan ya fita daga gidan ya koma cikin motarsa, zube takardun ya a front seat ɗin da ke gefensa, sannan ya zaro wayarsa ya shiga kiran Ahmad, babban ɗan Alhaji Tasiu. Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.